Ya haƙuri ranke daɗe, ba zan ƙara ba. Wallahi zangon ni ba ni wani lemo da suke sha wai Power Force. Shine na ɗebi Power Force ɗin nan duk na ji na ce.
Ɗan Liti, ka san abin da ya sa na kiran ka? Dan Allah dan Annabi, abin da kake yi baka kyauta ba. Baka kyauta ba, ka daina. Ka ga makota suna jin mu, suna ganin mu, irin abubuwan da kake yi. Kuma a ce na ƙyale ka kana abin da ka ga dama, ka zama ɗan mace kenan. Kar ka sake yi, saboda ka ga yayanka ba haka yake yi ba.
Kuma wannan Habu ne ɗan gidan Yami jikan Jatin ya ce a kawo kawo don mu fita daga cikin talaucin da muke ciki.
To kamar yau da Habun ya kai wa gyatin, ai da su ma talauci ne, talaucin ya kashe mu. Ka ba wa Habun ya ba ma gyatin, su kansu ai da a talaucin suke, sai da ka ba su kai arziki, mu Allah zai mana arziki.
Habu ɗan gidan Iyami.
Babu ruwana da gyatin ma bare Habu.
Shi ne ya ce wai daga Ciromawa aka ciro takardar aka ce a kai musu.
To ka mayar musu, ka mayar musu, bana buƙata. Allah zai ba mu. Su ma dama ba a cikin talaucin suke ba, yargar yargar. Ba su da komai.
Ta wai ai sun koma Sharoro Dam.
To
Da aiki can za su mai da kawu.
Wane kawu?
Sharoro Dam za su mai da kawu can.
To ije can ya karata. Na gaya maka kamar yawa da Habu wannan takardar ije i kai wa gyatin su nemi wanda za su baiwa. Mu ba ma cin haram.
Wani ma za su ɗauke ni a lafan.
Ba za ka je ba. To ni dai yanzu na gaya maka duk matar da kake so ka nemo tan aura maka ita, ka daina kawo kawon mata.
Za ta dinga ɗaura zoɓo tana siyarwa a Tarauni.
To shi kenan.
Kenan.
Allah ya shirye ka.
Amin.
Ka daina min wannan
Kwandila ko Tarauni ta dinga ɗaura zoɓo tana siyarwa in aure mai zoɓo.